من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاحدين. الحمد لله رب العالمين الذي لا ينفعه شكر من شكر ولا يضره كفر من كفر، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نصح الأمة وكشف عنه الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna gode ma Ubangijin Allah madauki sarki wanda ya sabunta rayar da mu muka samu yau ranar Alhamis, har muka samu muka yi sallah da jama'a, sallar la'asar. To muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu har wanda rana ya kare. Ladan da ke cikin Allah ka sada mu da wannan lada, sabon da ke cikin Allah ka nisance mu. Sa'an muna yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake shine cikamakin annabawa, bayan sa babu wani annabi. Kuma muna shaidawa kamar annabi ya yi ma al'ummansa nasiha, ya ba su hanya wanda in suka bi za su shiga aljanna. Kuma annabi ya tsawatar, ya ce kagan dalal, bata, da kuma abin da yake na bid'a na ni ban faɗi ba.
Duk wanda ya doki wannan ya zama mishi addini, ba zai samu shigan ƙarƙashin tuta na ba ranar tashin kiyama. Saboda shi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace kan wannan hanya. Allah ka sa mu riƙa addinin musulunci da ƙarfi, mu rasu kuma muna musulmai. Jama'a, har wa yau ba mu gushe ba, muna fassara gwargwadon iyawanmu na Alƙur'ani Karim. Muna roƙon Allah, inda muka yi kuskure, Allah ka doke mu da kuskure, inda kuma muka daidaita, muna roƙon Allah ya ba mu lada. Jama'a, farkon suran da muka karanta shine walilladhina kafaru bi rabbihim azabu jahannama wa bi'sal masir. Allah ya ce walilladhina kafaru bi rabbihim yawmal qiyamati azabun naril muttaqida wa sa'al marji'u alladhi yarji'una ilayhi. Kagan waɗanda suka kafurce, suka butulce ma Allah, suka ce ba Allah za su bauta ba, bayan Allah ya ba su ruwa sun sha, bayan Allah ya ba su abinci, bayan Allah ya taimaka musu sun zama cikin cikin uwayensu 9 months, suka kuma fita har suka yi girma, suka samu kansu, yanzu suka ce Allah da ya musu haka ba shi za su bauta ba. Sun kafurce ma Allah. Ranar tashin alkiyama na ne makoman waɗannan mutane? Ya ce azabu jahannam, azabun nar, wuta na mai rarradi, mai kunnawa wanda bai mutuwa. Domin akwai kowane wuta iya kunna zuwa wani lokaci ya mutu. An ce wutan bola shi ke jimawa, amma bolan da ya jima wutan shi kuma na mutu. Amma ranar tashin alkiyama wutan nan na kunne ne haka. Sa'annan wasa almarji'u alladhi yarji'una ilayhi. Kaga makoman da suka koma, to mummunan makoma ne, the bad return da suka koma wurin Allah. So shi kowa zai ba da sadaka duka yana ce Allah ya ba mu karko mai kyau, Allah ya bar ƙarshen mu ya kyau, ba haka muke faɗi ba? Amma waɗanda suka kafirce, Allah wai inda za su koma nan mummuna makoma ne, an jefa su cikin wutan jahannam. Malam, je, me ya ce?
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Jama'a, kamar yadda muka ce muku, ka gani za a kai ka prison, ana riƙa ka ne ko har a kai ka prison, a buɗe maka ƙofa ka shiga, a sake maka riga, a sake maka number, ko ba haka ba? Wani wai rigan prison guda ne, na ce eh, amma number nan daban-daban ne. Haka na kiyama na daban tausayi. Wai kiyama dai in za a kai ka wutan nan, ana kama ka ne haka a jefa ka ka riƙa fa. Jiya na ba ku labari da irin yadda ake yi da miyagun mutane, waɗansu kamar yan Boko Haram, wani lokacin da aka kama su aka kashe su, an park su ne bayan wani lore, suna dibiye kan juna. Ko da baka mutu ba ma, in dai kana last, an dibiya mutane kanka, na san wannan ma ya kai ka lahira. Aka dibiya su kamar yadda ake dibiya block, yadda ake dibiya brodiye, yadda ake dibiya dundu. Baka sani ba, ka je Techiman, ka ga yadda aka dibiya dundu kan dundu. To haka aka dibiya waɗannan Boko Haram. Da aka zo kuma aka yi musu bison walakanci, an gina babban rami, in aka kama su sai a jefa, ko yaya ka faɗi, ka faɗi kenan, in an kare shi a rufe. To haka za a yi ma mutane kafirai ran tashi alkiyama. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, ay sautan yukhifu al-jami' wa yufzi'uhum wa hiya taghli kama yaghli al-qidr. In an jefa mutum cikin wannan wutar jahannama, sai ka ji wani murya. Muryan wane ne? Wutan nan da kansa ke murya. Muryan nan yana tsoratar da duk waɗanda suke jin wannan murya, yana fargabar da su. Sai ka gan saboda hushin wannan wuta, me yasa ka shige ni? Ka yi taurin kai, an gaya maka cikin duniya kamar ina nan, ka yi taurin kai.
Kamar mutum ne aka ce ba a zuwa da cocaine police station a je a sayar, sai kai ka haza ka je da shi police station, kana gaya ma polisai kamar ka zo tallan cocaine. Ka san kai da kanka ka nemi bala'i ka ba kanka. In za a yi maka mari, idon ka ya kauta domin reni ne. So shi an gaya maka kamar ni ina da zafi o, Qur'ani ya gaya maka, malumma daban-daban sun gaya maka kamar wutan jahannaman nan alim, yana da tsanani, amma ka yi kin ji kamar ni ba kowa ba ne. To yau ka shige ni. Saboda tsananin hushin wuta, in an jefa mutum ciki, shi ka ga yana tabasa. In wani sun san kaman sun san dalma, ko kuwa kun san yadda masu yin tukunya ke yi in sun dafa aluminium. Ka ga yadda aluminium ke tabasa, wannan ma na duniya kenan. Sa'an nan in ana juya aluminium nan a yi me, a yi tukunya, ka ga yana ƙuru kuma. To irin haka wutan zai yi. Takadu tamayyazu min al-ghayz, ay takadu tataqatta wa yanfasilu ba'duha min ba'd min shiddati al-ghayz ala a'da'i Allah ta'ala, wa qila min al-ghilyan. Sai ka ga wutan nan da kanta, saboda hushi da zafin da ta yi da tafasan da ta yi, sai ka gan tana guncewa. Ka ga wutan da kanshi yana fassale, ka gan kamar wani ya je wani wuri, wani ya je wani wuri. Min shiddatil ghayz, saboda tsananin hushi. Kamar mutum in yayi hushi, sai ga idon shi ya ja. Even maganan nan ma da yake yi, ya kake gani? Sai ga maganan na fita yana sayawa. To haka wuta yi hushi, haka zai yi. Ya yi hushi kan wa? Ya yi hushi kan a'da Allah, makiyan Allah, wanda suka ce ba Allah za su bautata ba, wani abu daban za su bautata. Har wani ya ce kamar wa qila min al-ghilyan, hushi da yayi kan tabasan da wannan wuta ke yi. An ce in an sa mutum ciki, sai ka ga ya swale fatan shi. Ku duba kamar wuta, gas, mun san gas, in ya kama mutum, ku duba yadda yake da mutum. Gas kenan, alhali kan shi muke zaune ga. Ai gas yana fito ƙasa ne. Amma muna zaune kan gas, muna komin mu. To ranar da Allah zai ce hallaka da kowa, ai wannan gas ya gama da kowa. To yadda ka gan kaman in gas ya ƙone mutum yana swale jikin shi, to haka wutan jahannam ya ƙone, sai ka gan kashin mutum ya fito haka, kuma bai mutu ba. La yamutu fiha wala yahya. Bai mutuwa kan azaban nan a ce ya huta. Wala yahya hayatan tayyiba, bai rayu kuma rayuwar kirki. Kamar mutum ne an kai shi prison. Kamar yadda na ce muku, kana da diabetes, aka kama ka, aka kai ka prison. Su yan prison nan ba su san kana diabetes, bai ta su ba ka abincin da zai dace da diabetes ka ba. Kowane abinci aka kawo, ku duka sawa. Sa'annan in za a yi muku azaba kuma, azaban nan sawa. To haka wutan jahannam, in an sa mutum da an jefa shi, sai ka gan kamar ya konu. Sai Allah ya ce a kuma yi mai da shi fatan nan kuma. Sai a mai da fatan yadda yake. Don me yasa? Liyazuqul azab, domin azaban nan ya continue. Kuma mun ce muku kiyama shine everlasting destination, ba a komo duniya. So shi Allah muke roka, Allah mun roke ka wanga wutan jahannama ka nisance mu. Kuma kamin Allah ya nisance ka wanga wutan jahannam, sai ka yi aiki da abin da Allah ya ce da Qur'ani, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo maka, ka ji abin da Annabi ya faɗi. Bayan Annabi ka ji abin da malumma suka faɗi, malumma na ƙwarai, ba malumman da za su ja ka zuwa aikin zunubi, su ce sun baka wani azkar ka yi da dare, Allah ya yafe maka. Allah na yafewa, amma ba ka gane kaman kamin ka zo wurin tasbih ka dokin nan ka mutu ko ka saura. Allah sa mu dace.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Jama'a, Allah na ci gaba yana ce muna, ai mun ce an jefa su ne ko?
Wai kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ashe nan Allah na gwada mana kaman kafuran nan za a zo da su ne group group, fawj, jama'at. Kamar yadda wani prison, in za a je da mutane prison, ana sa musu chain kafansu, ka ga suna bin juna, wani bai ya balance, ko ba haka ba, wani bai ya gudu, an sa chain hannayensu, an sa chain kafafuwansu, an chain su, za su haka kamar dabbobi. To haka wai za a zo da jama'a jama'a ranar tashi alkiyama wanda suke kafurai. Allah ka nisance mu da kafirci. To shi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ko da yaushe aka jefa wasu sashi cikin wannan wutan jahannama, to waɗanda suke guide wutan jahannama nan, sai su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, wani mai gargadi bai zo muku ba? Shine malamin tafsir na ce, ai kullama ulqiya fi jahannama jama'atun sa'alahum khazanatu jahannam alam ya'tikum nadhir fi dunya wa yunzirukum hadha al'adab alladhi antum fi. Ko da yaushe aka jefa mutum, to waɗanda suke guide wannan wutan jahannama, sai su tambaye wannan bawan Allah wanda aka jefa shi cikin wutan, ya ce, shin wani mai gargadi bai zo muku lokacin da kuke cikin duniya ba? Wanga ba lahira ba. Irin malumman da ke zuwa nan suna muku wa'azi. Wani kamar su Malam Ikilil, ina ya gan shi kan Facebook, Juma'a ya saya nan, ni Juma'a nake ga, na san kuma baina Maghrib wa Isha yana yi domin aikin da Allah ya kallafa shi kenan. Amma akwai wanda suke ce, ai, Ikililu ba mu da shi nan ga yanzu gano aka haife shi. Akwai wani su, alam nurabbika fina walidan? Shin ba mu muka ga auren man Ikililu ma, mu muka je muka yi, ba ga yaro kankanin ga, yaushe ka tashi za ka zo ka yi muna wa'azi? Nazirun nan ya ya zama mai 20 years. Nazirun nan ya ya zama mobile. Nazirun nan ya ya zama tsohon mutum. Nazirun nan ya ya zama samari. Nazirun nan ya ya zama maka, ya yi maka wa'azi cikin zabarmanci, ya yi wa cikin kullanci, ya yi cikin kwatakwalanci, ya yi cikin aibanci. Waɗanda yaren da duka ana wa'azi da shi, ko ba haka ba? Saboda shi mala'ikun da ke gadin wutar jahannama, da an sa mutum nan, sai su tambaye shi, alam ya'tikum nadhir? Wani mai gargadi, wani mai wa'azi bai zo maka ba tun da ka balaga, kana 18 years, har ka zo ka shiga rami, baka taba jin wa'azi ba. Jama'a, wa zai ce bai taba jin wa'azi ba? Ko diyanka ma in ya fito makaranta ya zo ma, yana ya karanta maka hadisin Annabi. Malam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haythuma kunt. Diyanka bai taba karanta hadisi daga makaranta ba, bai taba karanta maka Qur'ani ba, to diyanka nan ma da ya karanta maka nan nazir, yana cikin masu wa'azi. So shi ko da yaushe aka jefa, sai a tambaye, alam ya'tikum nadhir, wani mai gargadi bai zo maka ba, wani mai wa'azi, wani malami, banda Annabi, banda sahabai, banda tabi'ai, unguwanka baka taba jin wani wa'azi ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir. Baka da hanya ka ce karya ne. Kamar bature daga Europe, in kana aikin cocaine ko kana dealing, in an gaya mai unguwan da ake dealing, ba kamar polisan Afirka ba ne. Ba su zuwa da sanda da menene, la, an zo a ajiye maka kamera. Kana dealing nan, kana zuwa, kana komo, duka kamera nan na take. Ranar da aka cika, sha zuwa kama ka. In an kama ka, sai a gwada maka bidiyo ka. Lokacin da ke fita gida, kana zuwa business, mutanen da ke zuwa suna sai rigar da kake sa, komin ka duka. Bayan an gwada maka cikin wani secret room, sai a ce maka, to, ka doki lawyer. Ka ji abin da bature yau. Bayan ya gwada maka mujirimancin da kai, yanzu ka doki lawyer. Yawan lawyer za ka doki. So shi da an sa ka sai a ce, alam ya'tikum nadhir, wani mai gargadi bai zo muku ba? Kuma kowane malami ya yi wa'azi, inda ya yi wa'azi, da lokacin da ya yi wa'azi, da topic da ya yi duka, Allah ya sajjala. Akwai file shi.
In malam kuma ya yi karya cikin wa'azin shi, an gwada mishi ranar tashin alkiyama. So shako ne aya cikin Qur'ani ba gaya ma kowa sai malami ran tashin kiyama. Lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗi abin da ku ba ku aikatawa? Malam zai ce maka kamar ka bar darga, amma malam ya fi kowa darga. Malam ya ce maka bari darga, to wanda ya zo wurin ka ya ce yi mini addu'a, ka ce zai kawo shanu, alhali addu'a shi bai kai kawo shanu ba fa. Ba darga malam ya yi ba. Malam ya ce maka je ka kawo turare, ya gwada maka wani turare da baka san sunan shi ba, baka taba ji ba. Ce malam na je kai ban samu turare, ce kawo ni na san da ake so. Ya hada maka har da engine oil. Malam kace a bar darga, me yasa kake darga? So shi ce wanga ayan ga da ke cikin Qur'an an karanta ma maluma ranar tashin alkiyama. Lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuke faɗi ma mutane su shirya? Me yasa kuke faɗi ma mutane kamar ku bauta Allah? Me yasa kuke faɗi ma mutane ku yi kaza aikin kirki kun je aljanna ku ba ku yi? Yau muna samun malamin da wai shi ya kai ya kawo bai zuwa juma'a. Kun sani, na sani. Wai saboda waliyintakan shi ya kai inda yake har bai zuwa juma'a. Alhali Allah na ce cikin suratul juma'a ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au fil amr wa fil amr yufidu al-wujub. Fas'au. Allah ce idan an kira sallah ranar juma'a ku yi gaggawa. Allah ya command wuri ila dhikrillah, zuwa ga ambatan sunan Allah. Wazarul bai'a, ku bar sai da sayarwa. Yan business wannan za su kawo abinci a ci ma kenan. Allah ce su bari. Na da kake ke zaune wuri guda baka komai, wai kai waliyullah. Waliyullah yana zuwa mai masallaci. Waliyullah wallahi masallaci bai wuce shi. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ba ni na faɗi ba, Allah ya faɗi. In kana so ka yi fada ba Malam Ahmad Ladan ba, bi Allah sama ne ke da shi ka yi fada. Allah wai a gaya maka da ni almajiri da kai malami da wanda ya ce shi waliyi ne bai zuwa masallaci bai zuwa juma'a, wai Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine mataimakin wanda suka yi imani da shi. In Allah zai taimake ka mai zai yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. In Allah zai taimake ka sai ya cire ka cikin duhu, ya ce zulumat da yawa, duhunai, duhun kafirci, zalunci, darga da abin da bai da kyau, sai Allah ya cire ka cikin wuri ila nur, zuwa haske na addinin musulunci. Ka ga mun ce ibadan Allah baka wasa da shi. Walladina kafaru, amma wannan suka butulce ma Allah, wannan suka kafirce ma Allah, awliya'uhum taghut, mataimakansu su ne tagutu, turaye, gumakai, babban su ne shaitan. Me shaitan ka yi ma mutum ya zama maka aboki zai tanye ka. Yukhrijunahum minan nuri ila zuluma. Da Allah ya cire ka daga duhu ya sa cikin haske, sai ka ga shaitan shi ya cire ka cikin haske ya kai ka cikin duhu. Sai Allah ya ce kaga waɗannan ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abotan wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama ciki. Jama'a su shi ba kai ka ce kai waliyi ne baka sallah, mustahil, impossible. Waliyi man in ka ce kai waliyi ne baka sallah, ka wuce sallan juma'a, to muna ce anta waliyu shaitan laisa waliyullah. In dai waliyin shaitan ne haka ne, domin kuna gan maluma akwai wani littafi ana kiran shi Sarimul Battar. Sarimu al-Battar, jama'a karanta Sarimul Battar. A ce mini Sarimul Battar, ina cikin English, ina cikin Arabic. In ka je kasuwa ka ce kana neman Sarimul Battar, an gwada maka, ka gan aikin yan tubu, yan boka. In ka gan bokan mutum ya kosa, to aljanni shi kuma sun kosa. In ka ga mai boka duka bai zama wuri guda, Mai boka duka bai zama wuri guda, aljannin shi ke jan shi ya zama yau nan, kaga ya fita ya koma wani kauye. So shi ka ɗauki diyanka ka ba shi ya yi aure, to ganin jika ka ya yi wuya. Sa'an nan yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Kaga mai boka ko mai turu duka ko mai bautan gumakai, to abin da yake sabon Allah shi shaitanin nan ke ce yayi. So shi ya ce buɗe Qur'an, yayi mai ciki, yayi boli ciki, yayi kashi ciki, ya aje Qur'ani haka, ya buɗe tsakani ko malam ya dibiya kan kafan shi wurin kujerar shi. Za ka je ka gani babban malami, wai malami kenan, amma in ka shiga ɗakin shi da abin da yake yi ba kyau. Ya doki wanga Qur'ani ya zama mirror, yana, oh, ni dai aiki na da Qur'ani ne, ke maka ta yi Qur'ani, amma abin da za a yi ba daidai ba ne. Saboda shi waɗannan me ya kawo musu wannan? Lokacin da suke duniya muna maganan ga, akwai wanda in ya ji mu kan social media, kan Facebook ko kan abin ga WhatsApp, ya ce kai Malam Amur ku ba su, su sun koshi ne. Allah ya ce mu ci da addini. A'a, akwai inda ake ci da addini. Kamar matsalan na aje yaran makaranta ina gwada musu karatu, na ce wata a biya, ai dole na biya ko wannan ina gwada musu addini kuna biya. Wasu malamai suka ce a'a, bai kamata a biya malami mai gwada Qur'ani ba. A'a, domin ka je Najeriya, abin da za a ba malam mai karanta Qur'ani, mai karanta da yara ma, bai nema ya ce ya kawo kuɗin wata. In ya kai sallah, mai shadda na shadda, in yana da yara 100, kayan da zai samu a yi ba ne. Mai shinkafa kutuku ya kawo, mai mai, mai kuɗi. So shi ana yi ma malam kyauta. So shi malam ana maka kyauta, wani kuɗi wata kuma za ka karɓi? Malam aikin shi yake yi, ya gwada maka Qur'ani yaranka, ya karɓi abin da zai karɓi, ciki ya kai yaran shi school, ciki ya ba matan shi abinci, ciki in akwai ciwo ya je jinya, ciki zai hai daki. Sai ka ce a malam ya gwada kana bai. So sun doki wanga abu su tare. Kana kallo ka, oh, malam dai malam Qur'ani ne, ina karanta Yasin. Wannan da muke faɗi, akwai malumma wanda suka kira kansu malumma sunna, amma suna yi. Wa khasatan waɗansu yan ruqya, ruqyan ga da muke gani, wana cire aljanni. Wani lokaci zai ga kaman ba malamin cire aljanni ne, ya shiga cikin wani abu daban. In ya fara gaya maka je ka kawo turaren wuta, in ya fara gaya maka je bakin teku ka kawo ruwa, in ya fara gaya maka, to ya fara ballewa. So shi waɗannan in an ce alam ya'tikum nadhir, in an jefa su cikin wuta, wani mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, sai ce eh, qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sun zo suka yi mana wa'azi, amma da kuka yi mana wa'azi ba, fakazzabna, sai muka ce ku makaryata ne. Ce wutan jahannam, wai akwai azaban kabari, wai mutum ya mutu an tada shi, wa ya taba mutu aka tada shi? Ana faɗi kuma ba annabo, musulmi. Sakaran jiya ni na gaya muku nan, yana yawo kan social media, yariya musulma ta ce wani Munkar da Nakirin nan, ita ba ta believe ba, ba wani Munkar wa Nakiri, wani musu kariya. Wani kuma cikin social media yana yawo, mai shi na raye har wa yau, ya ce in ya mutu wani Munkar da Nakiri, wani mala'ika wai zai tambaye shi man rabbuka, mari zai mai. Kuma an ce ma mai shi ya yi tuba, ya ce shi bai tuba yau, bai tuba gobe. Musulmi. Sun ce masu gargaɗi sun zo. A kaga wannan ya ce ma malamin nan, ya ce kamar ya mare mala'ika nan, ya ce ya yi tuba, ya ce bai tuba nan. Kaga ya zama nazir, ya mai gargaɗi ko bai mai gargaɗi ba? Duk mutum da ke yin wani abu da bai dace ma Allah ba, ka ce mishi bari, ya ce bai bari, ke ka zama nazir, ka mai gargaɗi kenan. So shi bai ji ba, je lahira Allah zai azabta. Sun ce eh, masu gargaɗi sun zo, fakazzabna, she muka karyata su maluma nan da kansu. Wa qulna, she muka ce musu ba, ma nazzalallahu min shay, Allah bai sauko komai ba, Allah bai gaya muku komai ba, Allah bai gaya muku akwai aljanna ba, Allah bai gaya muku akwai wuta ba, Allah bai ce muku kuma akwai macizai cikin kabari ba, Allah bai ce muku akwai Munkar da Nakiri ba, Allah bai ce muku akwai mala'ika mutuwa ba, karya kuke yi. In antum illa fi dalalin kabir. Ku maluma da kanku ma kun bace, ƙarya ne.
Bayan ya karyata, ya karyata kuma Qur'ani, ya ce Allah bai sauko komai ba. Waɗansu suna kallo Qur'ani gan da ke hannunmu ba Qur'ani ba, karya ne. Wai annabi ya zana. Musulmi ma ya iya karanta Qur'ani ya ce wani abu ma hankali bai doka. To in ka ga musulmi ya fara haka, wallahi ku kai shi psychiatry, ku kai shi ya sunan inda ake duban maukatai, ya fara perfect. Domin sha'anin Qur'ani daban ne. In mutum ya fara yana ce kai, wanga dai ban yarda da shi ba cikin Qur'ani, no, wanga dai, to ku yi ƙoƙari ku je a duba kan shi. Domin Qur'ani yana abin mamaki da kai hankalinka bai ya doki. So shi aka aika annabi ya zo fassara mana Qur'ani, ya bayyana muna. So shi hadisin annabi, in annabi ya faɗi wani abu jimilla dunkuli, to annabi zai bayyana. Kamar cikin Qur'ani, Allah ya yi magana ce, "Aqimu salata wa atu zakat." Ba Allah ce ba, ko ku yi sallah, ku yi me? Zakka. In an bar shi haka, saboda Allah, ke kaya ka yi sallah yadda yake so. Da ni na yi sallah ina face nan, ke ma ka yi sallah kana face nan, wanga yi sallah ina face nan, malamin ga yi sallah ina face nan, da daidai ne. Domin ya ce, "Aqimu sala," ku yi sallah. Kuma sallah nan, da ni na yi hudu, ke ka so ka yi uku, wanga so ranar da ya koshi ya ci a kuma ya koshi da kyau, ya yi 10. Kowa ya yi nashi. Amma sai annabi ya zo gwada mana sallah, sai ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad, annabi Muhammad, wallahi in baka je makarantar malamin gaba, kowane makaranta ka je ka lose. Sai annabi ya ce, "Ku duba ni ku yi sallah, ku koyi sallan ku da ni yadda nake yi." To nan ne kuma aka samu imam. Domin annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Ashe nan annabi na gwada kamar ya kamata a samu cikin jama'a wani da ya san sallah, shi ya yi ne, shi ya lead. Da ya muna batun hajji, annabi ya leading su. Shi ya ce, "Khuzu anni manasikakum. Khuzu anni manasikakum." Ku doki ababen hajjin ku wurina. Ka ga yadda abin yake ko? Saboda shi idan ka ce kamar, "Ma anzalallahu min shay, in antum illa fi dalalin kabir." Allah bai sauka komai ba, kana gwada kamar Qur'anin ga annabi ya zo da shi. Kana gwada kamar wanga Qur'anin nan is a fake book. Kana gwada kamar babu wani Allah. Domin wani malami ya yi magana, ya ce duk wanda ya gan Qur'ani cikin ɗakin shi duka, ya doke shi kamar Allah ke tare da shi wurin yana mai magana. Duk wanda ya ga littafin hadis cikin ɗakin shi duka, ya san kamar annabi ke wurin yana mai bayani. So shi annabi, in ka faɗi haka, sai suka ce, "In antum," ka gan ku malumman nan da kuke gaya mana akwai wuta, akwai aljanna, akwai azaban kabari, an mutu, illa fi dalalin kabir. Ku kun bace ma kun fi mu. Wai maluma sun bace sun fi su. Saboda shi cikin wanga aya, jama'u bayna takdhibil khas wa takdhibil am. Karyata wanda suka yi, sun gama tsakanin karyatawa na wanda yake cebe, special one, mawa, ma maluma. Wa takdhibul am, the general one, shine mai Qur'an. Farko sun ce me? Fakazzabna, mun karyata maluma. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, sai muka ce Allah bai sauko wani buku ba. So shi akwai special karyan da suka yi, sannan akwai general karyan da suka yi. Special karyan wannan ga maluma. General karyan sun karyata Qur'ani. Wanda ya karyata Qur'ani kuwa ya karyata addini. Domin Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu su Allah, mu muka sauko da zikiri, bi ma'ana Qur'ani. To mu kuma za mu kiyaye Qur'ani. Kuma addini mun ga duka cikin Qur'ani. In dai ka karyata Qur'ani, ka karyata addini. Sai ya ce me? Wa takdhibul am bi kulli ma anzala Allah wa lam yakfihim dhalik. Wannan ma bai ishe su ba, hatta a'lanu bi dalali rusul al-munzirin wa hum al-hudat al-muhtadun, wa lam yaktafu bi mujarrad ad-dalal, bal ja'alu dalalahum dalalan kabira. Fa ayyu inadin wa takabburin wa zulmin yushbihu hada? Sun karyata annabi, suka karyata littattafai, wannan kuma bai yi ba, suka ba da sela, suka karyata annabawa da masu tsoratar da su, masu musu wa'azi, waɗanda suke za su shiryatar da su. Sa'annan wannan bai yi ba, bata kawai bai yi ba, she suka aje batan sunan kuma bata ne mai girma. In an ce ka bace kura, bi ma'ana ke baka gani hanya. To she mai tafsiri na tambayan, wani irin taurin kai ya fi, wa ya fi wanda zai ce Kur'ani karya ne taurin kai? Wa ya fi wanda zai ce annabi karya ne taurin kai? Wa ya fi wanda zai duba malami karatun da ya yi tun gida zuwa Saudi Arabia, ya je yi wahala, ya kuma komo ya ce ke mai karya ne? Wa ya fi wannan mutum taurin kai? Duk wanda zai duba malamin ƙwarai ya ce mishi ke mai karya ne, wallahi in annabi ma na nan ya ce ne annabi ma mai karya ne. Domin me? Al'ulama'u warathatul anbiya. Malumma suka gaji wa annabawa. So shi mu yi halshi, mu duba halshinmu, mu yi mu control halshinmu kan batun sha'anin malumma. Wai luhumul ulama masmumun fattaqullaha fihim ya ulul albab. Wai kaga naman malumma wallahi poisonous ne. Cin naman malami poison kake ci. Ku ji tsoron Allah ya ku masu sinkaya nisa. Yau in ka duba Fir'auna, me yasa Allah ya nusar da shi? Wa zai gaya min? Saboda ya ki Annabi Musa. Annabi Musa kuma malami ne, Allah ya aike shi. Mu duba Karuna, mu duba mutanen Annabi Musa, Annabi Isa, mu duba mutanen Nuhu, Annabi Nuhu, mu duba mutanen Sala, mu duba mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ya kawo musu hallaka? Saboda sun ki malam. So shi akwai wani wahala da yawan da ma garuruka ke shiga. Allah ya fito rashin ba malumman su respect. Rashin ba malumman su respect shi ya kawo musu wannan. Ka ga yanzu era of social media, social media and zongo. Ka ga wani bai taba taka class 1 ba, bai taka kusurwan masallaci, balantana a ce ya shiga masallaci. Amma ya sa malami na yana karyata shi. Wai kuka ga wannan min alamati sa'a, yana cikin alama na tashin kiyama. Ko Fatiha bai ya karanta, in an aje shi gaban mutane uku ya ba su sallah, wallahi ya kasa Fatiha, boli zai yi. Amma ya aje malami yana zuba mai, ya yi mai caka-caka, ya ce malam ga na kawo asirin shi. Yanzu abin da musulmi ke yi daga zongo shine yana ƙoƙarin ya mini wani malami, yana mai tattaki, yana aje mai, yana aje mutane da za su kawo asirin malam, su kawo asirin malam. Saboda Allah, yanzu abin da zongo ya shiga kenan. Sa'an nan ya zo tsakanin mu malumma kawai. Malami zai zo da malami ya condemn shi, ba daidai ba ne. In ka ga malam ya yi wani magana kan social media bai yi maka ba, social media ko WhatsApp, always in mutum ya send wani message, number shi na zuwa kai kan WhatsApp. Ko kuwa in dai kana da ɗan waye, ka iya ka ba da sela, a baka number wannan malami, ka yi magana da shi. Malam, abin da ka faɗin ga ba daidai ba ne, ina so ni da kai mu yi me, mu yi dirasa wanga abu. Amma ka zo da shi kan social media, ka kunyatar da shi, kai ma malamin nan wata rana Allah ya kunyatar da kai. Ba daidai ba ne. Akwai wani mutum da ya taba zuwa babban masallacinmu daga Madina Central Mosque. To ni na yi kwana biyu ban zo wurin ba. Ko da yaushe ana kawo mini labari kamar malamin nan ya zo shi karanta wala zikrullahi akbar, zikirin Allah ya yi girma, ya fi sallah. Shi yana faɗin wannan kullum, shi mutane suka confuse. Shi ce ku tambaye shi ba, Inda zikirin lahi akbar, in yayi wa'azin shi baina maghrib da isha'i, yana bin koyi isha'i, ku tambaye shi me yasa ake bin koyi isha'i. In dai zikirin lahi akbar, in ya zo yayi wa'azin ya kare, ya nemi wani wuri ya ta zikirin shi, ya bar ayi sallah. Kaga wangan da malumma na Tijaniya su suka yi wanga magana, amma da yawa sun janye, sun ce kai ba daidai ba ne ka bar sallah ka je kana zikiri ana sallah. Manya-manyan malumma na Tijaniya wanda suka karanta littattafai, wallahi sun ce ba daidai ba ne har wa yau. Amma waɗanda suke so su yi shuhura, su bayyana da kansu, har wa yau suna riƙe da shi. Saboda shi da ƙwari wannan kana gwada kaman sallan bai da amfani, sallan bai da amfani. Saboda shi jama'a mu yi hankali da wasu abubuwa. Wannan mutum da ya kwade haka, ban zo cikin masallaci in tozatar da shi ba, don na san malami ne, amma shi kuma inda ya shiga nan ne ya kamata ya hankali. So shi ban zo na sai tsakan jama'a in karɓi mic in ce abin da malamin da aka yi banza, a'a. Shi na ji na yi research work game da importance of salat. Na yi research work, na yi muzakira, wani handout da ke batun sallah, muhimmancin sallah. She da na zo, malamin ya kare, she na kira shi gefe, she ce, "Malam, na baka wanga littafi, ka je ka karanta, ina so ka yi mini adalci game da wanga littafi." Na ce na baka one week. Na me na yi research kai? Na yi research batun important of salat. Wallahi da ya je karanta, she ya zo ya ce, "Malam, na gode." Na ce, kaga ina da hanya, domin ni ne na'ibin masallacin wuri, in zo in kore ka, in kalbi in condemn ka, amma ba haka ne Annabi ya yi ba. Ana yi laifi a zo ba Annabi, Annabi a ce wani ne, amma Annabi ya ce, me yasa mutane suke yin wanga? Annabi ya ce, me yasa wani ka yi haka? So shi mu yi hankali samari, in kana son duniyan ka je, wallahi ka kiyaye malami. Domin in ka karanta mutanen da suka halaka, su Fir'auna, su Hamana, su wane ne, to malumma ne sababin halakansu. Malumma ne sababin me? Halakansu. So shi mu kiyaye. Saboda shi wannan Allah ya ce girman kansu da taurin kansu da zaluncinsu, wallahi bai ya fi kome mai taurin kai da ka gani.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Jama'a, yanzu za su yi da na sani. Yanzu za su yi ne da na sani lokacin da suke cikin wuta, da aka ce musu, alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin mubin kabir. Wani mai gargaɗi bai zo muku ba? Suka tabbatar da tabbas, suka ce, eh, kad hakika ne ja'ana nadhir, wani mai gargaɗi ya zo muna, amma abin da muka yi cikin duniya rayuwarmu ne, fakazzabna, shi muka karyata su. Wa kulna, karyatawan kawai ba mu saya ba, shi muka ci gaba muka ce musu, ma nazzalallahu min shay, Allah bai sauko da komai ba, Allah bai aiko wani annabi ba, Allah bai gaya muku akwai wuta ba, Allah bai gaya muku akwai aljanna ba. In antum illa fi dalalin kabir. Wannan kuma wanda zuwa sarki fulana wa Madina. Wannan kuma bai saya wurin ba, sai suka ce, kun gan ku malumma, kun gan ku annabawa, kuna cikin babban bata. Yanzu za su yi itiza, za su nemi excuse bayan suna cikin wuta. Me za su ce? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ay wa qala al-fawj alladhi ulqiya fi an-nar li khazanati law kunna fi ad-dunya nasma' aw na'qil min an-nadhr ma ja'una bihi min an-nasiha aw na'qilu anhum Ma kanu yad'unana ilayhi ma kunna al-yawma fi ashabi sa'ir, ay ahli an-nar. Suka ce, wallahi, akan da na sani, suka ce, inda ce lokacin da muke cikin duniya da ake yi muna wa'azi, nasma, muna jin wa'azin nan, aw na'qilu, ko muna hankaltar wa'azi, in an yi muna wa'azi, abin da muke ciki she mu bari. In an ce kaza bai da kyau, she ka bari. Yau in ka je wani masallaci za ka yi wa'azi, abin da za a ce maka, malam, ka yi batun kabli da ba'adi kawai. To in ka je wani masallaci ko wani unguwa ko wani kauye za ka yi wa'azi, aka ce malam, ka yi kabli da ba'adi kawai, to mutanen garin nan mujirmai ne, masu taurin kai. Akwai sabon Allah da suke yi, ba su so a yi magana. Akwai wani sabon Allah yana ya bata sallar mutum sam. Ko ka san kabli, ko ka san ba'adi, ko ka san fara'i, ko ka san sunan na sallah, ko kai kwararre ne cikin sallah, wannan abu yana bata sallah. Akwai wani sahabi da aka zo ana tambayan Annabi ababai masu kyau. She shi ya zo yana tambayan Annabi ababen da ba su da kyau. Shi aka ce, a'a, kai wani, ana tambayan abu mai kyau, kai ka zo kana tambaya ababen da ba su da kyau. Ya ce, eh, in na gane ababen da ba su da kyau, sauran nan na san masu kyau. Kun gan jama'a? Qalu, to ina rokan Allah kar ya sa ni da kai muna cikin waɗannan mutane. Ku ce amin. Kar Allah ya sa mu cikin wanda za su ce, "Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir." Allah ka nisance mu da waɗannan mutane. Domin wannan magana, mutanen wuta za su yi wannan magana. Mutanen wuta za su yi wannan magana. Amma mutanen aljanna, Allah sa ni da kai muna ciki. Na gaya muku sakaran jiya, in ka shiga aljanna kai kadai bai da daɗi kamar ka shiga da family. So shi Allah da kanshi da yayi magana ce, "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Yace, ya ku wanda kuka yi imani, ku sare kan baba, matansa, yayansa, kanninsa, yayaninsa, wai ku sare kanku daga barin shiga wuta. Bi ma'ana Allah na so ku yi tattalin kanku, ku yi me? Ku shiga aljanna. Kun shiga aljanna, tuhbarun. In kun shiga aljanna, kuna ba da labarin juna yadda duniya ya zama. Wani, kana sallah bawo, muna ce kana sallah, ashe ga nan ga bawo. To ranan kuma mutanen aljanna za su ga mutanen wuta kan screen live. Me za mu tambaye su? Allah sa kana cikin wanda za su tambaye su. Allah sa kana cikin. Sarki Fulanawa, Allah sa kana cikin. Sarkin Zango da sauran babannin Alhaji Khalid, mu duka muna cikin. Mu tambaye annan, ma salakakum fi saqar? Kana cikin aljanna ka kana kwance, ka ci abinci ka ka koshi, yanzu kana so ka tambaye wuta ba, ma salakakum fi saqar? Me ya kai ku wutan jahannama da ake ce masa saqar? Ku ji jawabi. Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin wa kunna nukadhdhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Malam Jibril, ja zamanin so shi ne so maluma na tare da mu. In mun tambaye su me yasa ku cikin wuta, wani ya ce, a Malam Ahmad, wani wuta an ce yana da nisa aljanna, yana da nisa domin ba so ku ji zafin shi. Ce yaya? To in haka nan, ai kana magana kan WhatsApp video call ko? Kana magana kan WhatsApp video call, ana magana haka ko? In dai ana magana haka, bature yayi, kana ga mutum kan WhatsApp call, kana magana da shi video call, yana magana da kai, to ashe na Allah ya fi wannan. Waye ba mutum wannan hankali yayi wannan? Allah. In ka tam ma salakakum fi saqar, eh, Muhammadu, Ishaku, kuma me ke ku wuta? Kaga tambayan ga ba kafirai za ka tambaya ko musulmai wanda suka yi hizgilanci da ibada. Kai kuma da muke sallah, ga mu nan mun zo, kai ne ya kai ka wuri?
Farko abin da zai ce, lam naku minal musallin. Lokacin da ake sallah nan mu muna zaune bai ba sallah. An tashi asuba aka ce as-salatu khairu minan nawm, she mu ce an-nawmu khairu minas salah, she mu kuma kwana muna cikin ruwan kamar abin da kuke bai da amfani. Wa kunna nukazzibu wa lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Sa'annan in an zo an ce a kawo fi sabilillah a ba talakawa, oh, za mu ba, kaga maluma ko irin wayansu, wai a karbi a ba talakawa shi su ci. Yau batun ciyarwa, in mutum ya samu malami zai aje kan social media, malam ka ji tausayin kanka. Amma mu ba mu gushe ba, sunna ne na annabawa. Wani zai zo ya aje social media, picture, video ko TikTok, ya ce maluma masu cin kudin maraya. Ko wani da ya zo, wai maluma ya kai Ramadan, sai a dafa shinkafa, sai a kawo kwai guda a dibiya, ana take maninmu picture. Ba haka ba? Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Allah ya ji kan malami na Malam Junai daga Dodowa wuri, wai yana wuce wace ga wadansu boys na zaune suna kwatakwalanci magana labarai na, wai ga maluma she cin kudin marayu, she cin kudin marayu, kawai abin da ya saura musu kenan suna fa cikin kwatakwalanci. She shi ya kusa da su, she ya tambaye su cikin kwatakwalanci, cikin ku wa baban shi ya mutu ya bar shi muke cin kudin shi? Yau malumman nan su ne dalili waɗansu yaran su ma suka je su, ko da suna ci. Domin wani Bahaushe ya magana ce mai cire zuma ko bai shan zuma ya lashe hannun shi. Amma kaka lashe har ka sunke hannunka. Yau albarkacin waɗannan malumman, wallahi yara an mutu an bar maka, yayanka ya mutu ya bar yara, matarka ta mutu, har wa yau ma wasu ma in matansu suka mutu suna kawo yaran su wai marayu. Wallahi matarka ya mutu kana da yara, yaranka ba marayu ba ne. In mansu ta mutu ba marayu ba ne, kai ne in ka mutu yaran marayu. Wani ya tambaye ni me yasa? Domin dabba, wane ne in ya mutu zai zama maraya? Mace. In tana da yara, dabba mace, in ta mutu yaran nan menene? Marayu ne, domin kuma nan ke sha da su nono. Amma mutum fa, in baban ya mutu, yaran marayu, don baban ke ciyar da su. Saboda shi da yawa yaran an bar su haka. To ni raddin da nake ba, martanin da nake ba waɗanda suke ce kamar maluma na cin kudin marayu shine, kuma suna kawo abinci su take manninmu da babanninmu picture shine, in dai da baka zama rago ba, kai namiji kana gida, she matanka da yaranka har da jikokinka, uwanka, ubanka da ya kamata kai ka fight ka ciyar da su, ka bar sun je ana take su picture. In dai kana da zuciya, da next year ba ka bar su fito. Yaya za ka yi? Ka yi aiki ka kawo musu shinkafa ku tafi ku ci. Kuma yadda abin yake ne, akwai Balarabe da zai bada kudi, kudin kuma akwai Balarabe da zai karbi kudi, sa'annan kudi ya kai ka. Don shi Balarabe da ya bada kudi, in ya ba ɗan uwan shi Balarabe ya ba kai, kai ne third party, ko ba haka ba? So shi wannan Balarabe da ya bada kudi yana so ya ga picture ko an yi abin ko ba a yi ba. Saboda shi Balarabe da ke tsakani yana neman kai da ya baka kudin final destination nan, kai ma ka bashi picture ya kai ma boss shi. Haka abin yake. Ba wai an shiga ne ake take uwaye. A sakaran jiya, Direct Aid, African Muslims da suka raba abinci daga can Ramatan, almost 5,000 mutane suka karbi, 5,000. Kuma cikin waɗanda suka karbi nan akwai manyan mutane sarakai, akwai wanda suka je su suna aikin office, Wani guda da ya yi magana, English shi kamar shi ne Britain. Wai wallahi wanga abinci zai taimake su ne cikin Ramadan, ba su da komai. Saboda shi in ba ka yi ka taimaki maluma ba, wallahi ka kai ne, ka zage su. Saboda shi irin waɗanga ababai da ake ba mu wani ya kamata mu yi ƙoƙari. Inda muna ji, muna hankalta, to ma kunna fi ashabis sa'ir. Da ba mu zuwa mu je mu shiga wutan jahannama har a tambaye mu, ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Da ba mu faɗi. So shi jama'a, wanga gargadin da muke ma juna, ni ina ciki, ke ma kana ciki, ba batun zagi. Malami in ya faɗi ayan Qur'ani, ya taɓa gidan shi, ya taɓa gidanka, ya taɓa gidan kowa. Amma namu ne mu yi me? She mu je mu zama mu tankade karatu, mu duba wani ciki ne nawa da na yi mai kyau, she in karasa. Wani ciki ne malam ya faɗi bai da kyau, she in bari. To wannan ne ake ce muna karatu kuma muna ji karatu. Allah sa mu gani.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
To lokacin da aka sa su wuta, da suka ce muna karyata, mun ce komai bai sauko ba. Mun fahimci magana, muka ce maluman nan suna cikin babban bata, to yanzu sun san ba yanda dai za a yi abin da su ko da sun faɗi gaskiya. Kamar police ne kama ka, bayan maka duka, sai ka ce, eh, ke ne kai sata, ko ke ne kai kashi, ya sake ka. To haka za mu mutane daga kiyama, Allah ya kiyashe mu. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhulmihim wa inadihim fa bu'dan lahum wa khasara wa shaqa haythu fatahama fa'atahum thawabullah. Wai she suka gane da zaluncin da suka yi ma kansu, da mugun halin da suka yi, saboda shi Allah ya nisance su, she sauran su su yi asara, kuma su zama mutane masu rashin daɗin kai. She Allah ya yi, Allah ya tuhumace su da me? Da samun alkhairin Allah. Allah ya hana su samun alkhairi, rahman shi. Wa kanu mulazimina lis-sa'ir. She suka saura cikin wutan nan na sa'ir, na jahannama, wurin za su saura ila al-abad, allati tasta'ir fi abdanihim wa tatla'a ala afidatihim, wanda za ta ƙone jikinsu dukka har ta zo kawunansu na tafasa, yana konewa, yana shiga zuciyarsu yana ƙone. Kamar yadda wuta ya ƙone mutum, hannun mutum, ina yake jin zafi? Cikin zuciyar shi. To haka za a yi. Yace, innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kaga wa ajrun kabir. Ban karanta. Okay,
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Shine Allah ke ba mu labari. Yace kaga wanda suke tsoron ubangijinsu akan ɓoye. Yau wasu sun ce ba Allah, inda ce akwai Allah da mun tungan Allah. Wasu kuma halin su ke gwada kaman suna gwada ba Allah. Domin an ce su bar zunubi, sai su dunga zagi. To wannan kana gwada ba Allah. To kaga waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu akan ɓoye, ba su gani Allah ba, amma abin da Allah ya umurce su su yi suna yi. Sakaran jiya na ba ku labari, na ce inda ce mutum ya ce mu yi azumi, to in ruwan gishiri ya jika cikin zango na, in mutumin nan na zango na gani, in gishiri ruwa ya jika, in ka shiga daki ka ya gane ka sha ruwa. Amma Allah fa muttali'un alaikum, Allah na gan ku ko ina. Saboda shi mutum ya so Allah, ya yi kaunan Allah, ya ji tsoron Allah, har ya kai yana azumi, gishirwa na ji shi kamar ya mutu yana riƙe da shi. To waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu akan ɓoye, lahum maghfira, suna da yafewa.
Wa ajrun kabir, suna da sakamako mai girma.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
قال ابن عباس: نزلت هذه الآية في المشركين، كانوا يلامون من النبي صلى الله عليه وسلم، فيخبره جبريل عليه السلام، فقال بعضهم لبعض: أسروا قولكم كي لا يسمع رب محمد. فنزلت: وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Na ce muku kowane akwai wasu sura akwai dalilin abin da ya sa Allah ya sauko da shi. Kamar wanga sura, aya cikin Suratul Mulk: wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ku ɓoye zatuttukanku na aibata annabi, na hana mutane su je su ji annabi, ku ɓoye kuna yi, aw jaharu bihi, ko ku yi shi fili, innahu alimun bi dhati sudur. Allah shi ya san abin da ke cikin zukatan kowa, abin da kai a ɓoye. Wannan aya sababin saukanta shine Ibn Abbas ya ce muna wai wanga aya ta sauka ne akan mushrikai masu tarayya da Allah, kafurai. Me suke yi? Kan sun kasance suna hana alkhairi zuwa ga annabi, suna zagin annabi, suna haibata annabi wurin mutanen da annabi ke kiransu. In annabi ya shiga nan ya yi magana, ya kira mutane zuwa ga addini, sai su bi baya, ya ce wanga makaryaci yana so ya bata muku addini. Shine Allah ke aika mala'ika Jibril ya zo ya gaya ma annabi, kamar ya gaya musu, ya gaya ma annabi kamar ba ka gani shashi da shashi suna yi yadda za su bata maka addini. Amma annabi, ayan ga cikin Qur'ani, Suratul Mulk, ka ba su labari kamar ba asirru qawlakum kai la yasma. Abin da suke faɗi kenan, wai yanzu ba tunda annabi ya sani kamar muna bi muna hanawa, yanzu za mu yi shi goye kar ubangijin annabi ya samu ya gaya ma annabi kuma. Shine Allah ya saboda Allah ya aya yana ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi. Kafurai, kuna so ku yi abin lungu da dare inda ba layi, kuna so ku gina kasa, ku shiga cikin kasa cikin duhu, ku yi magana abinda za ku bata ma annabi alamar, aw jaharu bihi, ko kuna so ku zo fili domin kun fi shi ƙarfi, ku yi magana ku bata sunan shi, ku bata addinin shi. Innahu alimun bi dhati sudur. Shi Allah ya san abin da kuke kudurtawa cikin zuciya, so shi ba abin da zai bore ma Allah. Mu je gaba.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
She Allah na ce faman khalaqa al-khalq wa atqanahu wa ahsanahu kayfa la ya'lamu. Ubangijin da za a ce shi yayi mutum, shi yayi zuciyar mutum, shi yayi hankalin mutum, shi yayi tumbin mutum, ya gyara mutum, ya gyara mutum yadda ya kamata, kamar yaya za a ce wannan Allah bai san yadda mutum yake ba? Baban suna su ce wallahi ni na san diyana, ko ba haka ba? In wani abu aka ce ni na san diyana, domin me? Shi ya rene shi, shi ya rene yaro tun yana kankani, ya san halin yaro. To me yasa za a ce halin yaro wani wuri ya ɓoye mai? A so shi Allah da ya yi ka ya fi ka sanin kanka. So shi Allah kuma latifun, Ubangiji ne mai yawan tausayi. Yana cikin tausan Allah, wallahi da rana ɗaya ne cikin zunubin mutum Allah zai kama shi. Yana cikin tausan Allah da muke shan ruwan Allah muna sabonsa, da rana ɗaya sai yi mai sai ya rufe ruwan shi. Muna sabon Allah, in ba don Allah na jin tausanmu ba, muna zaune kan kasan Allah, ƙarƙashin shi kuma akwai gas, ƙarƙashin shi akwai petrol, ƙarƙashin shi akwai ababai da yawa, da rana ɗaya za mu ga muka cikin duniya mun ƙone. Kuma Allah wanda yake mai tausayi, mai yafuwa, to shi Allah nan guda guda kuma khabir, Zai ba ku labari duk abin da kuka yi ranar tashin alkiyama. To muna roƙon Allah, Allah ka yi muna sani da shigan wuta, Allah ka ji tausanmu, Allah ka sa mun dace. Yana mini nan za mu tsaya, mun kai lokaci ƙarfe 5 kenan, za mu ba da wani lokaci kaɗan ya so a yi tambaya, shi mu tashi. Wa akhir da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ke da wani tambaya ya tambaya.
Wannan da tambaya.
Aiwa.
Tambaya na shine, iyayenka kamar manka ko babanka ya ce wai shi da wurin su sun taba sabani, kamar shi da wani family ba su magana ya dide. Shi yasa ke kuma ya kamata ke kuma ba su ke kuma ka yara ka da su.
Tambayar Malam Ikililu shine, iyayenka ne su da wani suna da fada gaba ya kai ba su magana. So sai iyayenka suka ce maka ke ma kaka kara ka yi magana da su. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Saboda shi Qur'anin gan da muke zo shi ke bada jawabi, ba wai mu bane. Wai idan babanka da ummanka, wa in jahadaka, alif isnain, ay al-ab wal um, idan suka yake ka, suka kofinka ka yi shirku da Allah, ka yi wani abin da Allah bai so, fala tuti'huma, kada ka bi su. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma ka yi tare da su cikin duniya nan kan aikin kirkin da za su ce maka kai. Ba ai gaba ba abin kirki ba ne. So ya babanka zai sa ka ciki wannan? In kana da fast as yaro, she ka nemi manyan gari, maluman gari, su je su gaima babanka magana kamar wanga abin da za ka sa yaro ba daidai ba. Wa ma adaraka, wanda kake ce kamar diyanka kare yayi gaba da shi, kare magana da shi, Allah ya doki ranka, shi wanda zai duba ko ya shi. So shi a sada gaba cikin yara ba daidai ba cikin musulunci, ba tarbiyya mai kyau ba ne. Ka gwada ma diyanka fada, ka gwada ma diyanka gaba. In ka je ka tone fada asa baba, je ka yi fadanka, kaka tara gungun yara ko kuwa diyanka na wucewa, kai kana buga babanka, je ka rama, kana kawo wuta cikin society. So shi wannan tabi'a ba tabi'a mai kyau ba ne. Ni ina nan cikin gidanmu, ina nan cikin gidan kowa, ko ba haka ba, cikin gidajenmu yana nan. Ka gan cikin gida guda, one family, yaya, kani, kani, kani sun yi aure, wai ka ga mutumin ga yaya na ne, amma ni da shi ba mu magana, ke ma ka shiga wuri. Wani irin society? Society ko family ana fada amma ba gaba. Ku ji magana ne da kyau. An yi fada amma ba ni sarki, ba gaba. Gaba ne ba so ba. Domin ba ka zama for so many years wani bai cuce ka ba, wani bai taba kafanka ba. Ana fada amma ba gaba. To in ba yi gaba ba ana iya gyara. In an yi gaba wuri nan bala'i. Na taba na ga wasu da aka raba musu gado saboda gaba, gida guda wasu sa wall tsakani. Ka duba bala'i. Kuma waɗanda suke gaba duka, kowane ibada suka yi duka Allah bai karba face ranar da suka yi sulhu. Imagine kana jin yunwan ga, kana kashe kanka Ramadan, ka yi 30 days or 29 days saboda wani ke da shi kuna gaba, a ajiye wannan abu bai kai wurin Allah ba, ba aikin baban giwa ba. So shi kake jin malama da yawa wai kusan Ramadan wai ku yafe ma juna. To ya ba ka yafe ma juna? Ya ba ku yafewa? Alhali kuna bautan Ubangiji mai yafewa. So shi na Aisha ta tambayi Annabi, ta ce, ya kai Annabi, idan ya kai Lailatul Qadr, kaga mun samu Lailatul Qadr, wani addu'a ya kamata mu yi? Sai Annabi ya ce, ki ce ba, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya kai Allah, ke mai yafewa ne ko mai share yafewa, mai share zunubi. In gwada muku abin da ake ce kamar matsala yafewa kamar wan. Ka gan ko ba ko wani abu kai ba cikin Qur'ani a ce zunubin ka ke ga ko mun gani ko a ce masalan zunubin ka ke ga wannan magfira kenan, she aka sa takarda aka cover. In an cire takarda da an gani ko ba gani? An gani. In an sa takarda an cover kan wan, In an cire takarda an gani ko ba gani? To na ka ce gufran, an yafe maka kenan. Amma an goge shine an kawo eraser, an share nan ya zama kaman fari haka. Saboda shi Annabi ya ce Ubangijinka shi ya yafe maka, yana sharewa. Saboda shi ka ce ya kai Allah wanda kake so yin yafewa, ka share wannan zunubi, to ka yafe muna. So shi in dai kana bautan Ubangiji wanda in kai mai laifi yana yafe maka, ya manta kamar kai mai laifi, ya saka aljanna, to me yasa kai da kanka kuma baka ka yafe da wani? Saboda shi wannan hali kaka bi. Amma ya za ka yi saboda kaka bari uwayenka su yi me? Hankalin su ya tashi. Sai ka zo ka nemi manyan gari, sai a je a ba baba hankuri, a yi kokari ma in dai mai shi na wurin ne, a yi kokari a yi sulhu tsakani saboda ka huta. Ba ka babanka in ya zama mutumin da wani bi yana da hushi, ya ji, amma yana duban ka. Ya ce ba na ce wanga bai so na kaka so shi, kai ka so shi ba. So shi haka ake yi, ba a bi su kan wannan, don wannan su abun Allah ne. Allah sa mu dace. Wannan tambaya ko? Ba tambaya. To, Allah sa mu dace. Allah muke roka ya karbi muna tafsiri da muka yi. Inda muka kuskura, Allah ka doke mu da kuskure. Inda muka daidaita, Allah ka ba mu ladansa. Duk wanda suka zo from day one muka fara tafsiri da sarkinmu, to Allah ya ba kowa lada. Malamin Malam Khalid, mun samu labari ya zo, to Allah sa ya zo da albarka, mu duka zai shafe mu. Muna roka kuma tsofaffinmu da ba su da lafiya da suke kwance, Allah ka tada kafadansu. Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah ka kara musu lafiya. Sarakanmu da malumanmu, abinda za su faɗi ya hada hankulan mutane, Allah ka kusanta su zuwa gare shi. Abinda za su faɗi ya raba mutane, Allah ka nisance su. Mu almajirai, Allah ka nisance mu da kwaɗayi. Allah ka nisance mu da kwaɗayi. Kudin aure wanda zai gama mu fada, Allah ka nisance mu. Kudin suna da zai gama mu fada, Allah ka nisance mu. Kudin addu'a wanda zai gama mu fada, Allah ka nisance mu. Domin waɗanda abin da na faɗin ga shi ke kawo maluma bala'i. Ke kawo maluma bala'i. Mun taɓa zuwa wani wuri wai za a yi saukon Qur'ani, juzu amma ana sa kudi ciki ko? To wannan ma ba daidai bane ka sa kudi cikin Qur'ani ba. Domin sometimes wannan zaune ya ga kamar sa 10 10 cikin Qur'ani, ya yi karanta 50, ya samu nawa? 50? 50 cedis. 500 kenan ko 50? 100, 100, 10 cedi, 10 cedi, 5. 50 cedi, 50 cedi small boy. To kana sa kudi cikin Qur'ani wai ka aje, to wani ya doki, ya doki. Sannan haramun ne ka yi haka. Ke da ka aje kudi za ka zo ka Qur'ani, an kare ka raba kowa. Wallahi cikin wannan abu ya zama dole ne kai fadi. Maluma biyu suka rika Qur'ani guda, ana ja, ana ja, sai da juzu amma ya yi. Kaga wurin darajar mu yayi ne. Wallahi nasibuka yusibuka haythuma kunt. Akwai wani taruwa in an je ana fada kan kudi, malami in ka zama kurum, wallahi wani cikin wanda suka zo wurin ya ga kamar kana respect kanka, ya baka abin da yafi abin da ake. Sa'an nan na biyu, Allah ya nisance mu malamin ka je wani wuri kana son a gane kai malami, ta wuri kuma shi fa da tashi. Wai al-asadu fi ghairi ghabatihi qittu. Al-asadu fi ghairi ghabatihi qittu. Wai zaki in ya fita cikin kogonsa ya je wani kogo daban, to ya zama kyanwa. Haka malam ya kamata ka zama. In ka shiga wani gari ba san Malam Ahmad ba, ka shiga wani gari ba san Malam Ikililu ba, kaka je da three kana ta taka, no, bidan wani wuri ka perch. Wallahi huskan ka zai gwada ka ga wani bawan Allah ce kai, bawan Allah na kai muna addu'a. Through addu'a ka za a gane kai malami ne. Sha ce malam zo gaba. Lokacin ka samu ne, ka samu power. Wai in ka je taruwan wani da ba baka invitation ba, in ka ture miya, irin zagi da za a yi maka. Amma an baka invitation, ka je ka ture miya, sha ce wa gane da ya kamata. To haka ya kamata maluma mu gane wannan. Ba rigima bane, in kai wani wuri ina so a gane ni malami ne. La. Ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahaban shi ne haka round. In ka zo ka gane Annabi ke zaune wuri.
To Allah kai muna wannan dalili. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim.